Wata ƙungiya mai suna Matasan Aleru ƙarƙashin jagorancin Comrade Musa Muhammad Hasken Gwandu, SA kan harkokin siyasa ga Sanata Muhammad Adamu Aliero, ta kai ziyara ga wani matashi mai sana'ar haɗa takalma MK Shoes a birnin Kebbi. Ziyarar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa gwiwar matashin wanda duk da ya yi karatu bai samu aikin gwamnati ba, sai ya rungumi koyon sana'ar haɗa takalma tun yana makaranta domin dogaro da kai. Comrade Musa Muhammad ya bayyana sana'ar hannu a matsayin hanya mai muhimmanci wajen rage zaman banza tare da jaddada aniyarsa ta ci gaba da tallafawa matasa su tsaya da ƙafafunsu.
Comrade Musa Muhammad, SA Political Affairs to the Distinguished Muhammad Adamu Aliero, Sanato mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya, kuma yana da muƙami na sarauta shine Hasken Abdullahi Gwandu. Nake faɗi kullum inda na je ga wuri, kullum abinda mai gida na Sanata Muhammad Adamu Aliero ke bani training akai ne, kuma abin da yake so kullum: "Musa, in za ka zo min da abu, ka zo min da abu na ci gaban matasa, don in an ka taimake su an taimaki al'umma." So jin wannan wurin ya gudunmuwa a cikin wannan yanki da taimako, kuna koya ma matasa sana'a don su dogara kansu. Ni ce to ba za a bar mu a baya ba, zan yi ƙoƙari in zo wannan wurin in ganin ma idanuna, zama na ganau nake ba jiyo ba. Kuma alhamdulillah, na yi matuƙan mamaki, dan ni gaskiya wasu takalmi gani a ma ko da kuka ba su daga China aka kawo su wurin kun su wurin ga. Amma sai ni mamaki an ga cewa wai ku kun ka sa hannun kun kira takalman gaurin ga. To tsakani da Allah, wanga abu ba ƙaramin alfahari na gare mu ba. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi tsaye domin ganin mun shigo da mu mai gidanmu da hashtag gunmun, za mu ba da shawara domin duk tahiya guda ta, domin a shigo a baku gudunmuwa don ku ci gaba da ba matasa training don su samu su dogara kansu in Allah ya yarda.
A yayin ziyarar, shi da tawagarsa sun sayi takalma daga MK Shoes a matsayin tallafi.
Alhamdulillah, wannan gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne, irin yadda muka zo MK Shoes muka tarar da matasa suna koyon sana'a domin dogaro ga kansu. Gaskiya wannan abu ne mai matuƙar sha'awa, kuma abu ne wanda ya birge mu. Kuma dama shi duk lokacin da abu ya taso irin wannan, shi mai gidanmu Sanata Adamu Aliero abin da yake ƙoƙari, yaya za a yi matasa su dogara a kansu. Kuma alhamdulillah, wannan ya ɗauko hanya sosai ga irin yadda muka ga matasa na ƙoƙarin koyon sana'a da za su dogara da kansu. Muna fata Ubangiji Allah ya sa musu albarka, ya ba su nasara, kuma ya riƙo da hannayensu game da abin da ya shafi na wannan kasuwancin da suke koyo.
MK Shoes ya nuna matuƙar farin cikinsa da ziyarar, inda ya buƙaci matasa su ƙara ƙoƙari wajen koyon sana'o'i, sannan ya yi kira ga matasa 'yan siyasa su riƙa tallafawa takwarorinsu masu tasowa.
Musu. To ko da ya tsaya ya shigo kuma, alhamdulillah, ana ta ayyuka. So kuma ya nuna jin daɗin shi sosai, kuma ya ba da shawarwari ga matasa na cewa su tashi tsaye su nemi na kansu. Kuma akwai alƙawullukan da ya yi wanda muka sa ran insha Allahu za a cika in an gama tsare-tsare. Ya nuna za a ɗauki matasa ta ƙarƙashin jagorancin mai girma Adamu Aliero, albarkacin wannan gwamnati mai albarka, za a ɗauki matasa insha Allahu kamar yadda ya yi alƙawari.
Aka yi maka wanda yake zai ƙarfafa maka gwiwa?
Eh, gaskiya an yi min sayayya sosai sosai. Kai, ban taɓa samun sayayya irin wannan ba ta lokaci guda cikin ƙasa da awa guda a ce an saboda ya ce burge shi, ya ga takalmi yake cewa waƴanga takalmi ko da China anka ce anka buga su ba a gaddama. Saboda haka duk na tare da shi kowa ya ɗauki takalmi, kuma kowa ya ɗauki. Kowannen su akwai suna ƙoƙari daidai gwargwado, amma kuma a ƙara. Kuma muna kira gare su, ƙofar mu a buɗe take, muna maraba da duk wanda zai zo domin tallafa ma mutane da matasa domin a ga an tafi tare an tsira tare, musamman wannan wurin da yake muna da ɗimbin matasan da suke son su koyi wannan sana'a amma ba su da zarafi, suna buƙatar mai tallafa musu wanda zai ɗauki nauyin a koyar da su, bayan an koyar da su kuma a ba su ɗan package ɗin da za su je su dogara da kansu. Muna maraba da duk wanda zai zo.
Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.